Bismillahirrahmanirrahim. Zaluncin Aminiya, babi na biyu. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke cewa bayan ta ajiye wayan ne ta gaya wa Alhaji Ibrahim abin da ya faru. Sai ya ce ta shirya nan da jibi ta je gaisuwa. Ta ce to, hakan kuwa aka yi. Nan ne muka dakata a baya, yanzu kuwa za mu ɗora. Bala direba ne ya kai ta bayan ta gaisuwa ga iyalan mamacin ne. Suka keɓe da aminiyar tata. Bayan sun yi ‘yar hirarsu sai Asiya ta gaya mata abin da ta shawarta. Inda take nuna mata cewar dama tana da niyyar zuwa Jos ɗin. To sai kuma wannan abin ya faru. Rahinatu ce ta ce, "Haba Asiya, kin kuwa san me yake cewa? Mutumin da nake ce masa yaya, saboda ke sai ki ce na aure shi? Sannan kuma ke ga yanda muke da ke?" Asiya ta sa kuka ta durƙusa ta ce, "Rahina, ki saurare ni, ki cece ni tare da aurena. Iyayen mijina sun matsa min akan bana haihuwa, sun dame shi yayi aure. To tun baya yadda, wata rana zai yadda. Ni kuma da a auro min wacce ban sani ba, wacce ƙarshe ta zo ta kore ni a gidana, ƙwara a auro min wacce na sani. Kullum ni kenan zuwa asibiti a jagwalgwala ni da wanda ya isa da wanda bai isa ya ga tsaraici na ba. Kin san takaicin bin ƙa'idojin likita wajen kafin ki sadu da mijinki? Kullum ni kenan shan ƙwayoyin magani, yi kaza kar ki yi kaza. Duk don neman samun haihuwa, amma ina. Girma muke, dole ne wata rana Ibrahim zai buƙaci ya ga 'ya'yansa. Kafin wata ta zo ta samu a yi min korar kare, ai gara ke. Dan Allah ki taimake ni ki rafa min asiri ki auri mijina. Ko ki haihu da shi, ni kuma in tsira da aurena." Ita ma Rahinatun kuka take yi ta ce, "Asiya, ki tashi zaune. Kin tabbata abin da kike so kenan, to shi kenan na yarda." Asiya ce ta rungume ta ce, "Abin da nake so kenan, na gode, Allah ya bar zumunci." Ta ce amin. Bayan sallar la'asar suka ɗau hanyar zuwa Kano. Bayan sati ɗaya da zuwan su Jos, sai Asiya ta fara fushi da gangan da Ibrahim. Sai ta yi ta kuka, ta ƙi cin abinci, ta daina fara'a tare da walwala. Hankalinsa sai ya tashi oba. Ya nemi ya san ko menene ke faruwa, sai ta ƙi gaya masa. Ran nan da daddare ya neme ta da ‘yan wasanni irin na mata da miji, ta ƙi. A nan fa ya tashi ya zauna ya nemi jin ba'asin abin. Sannan ta ce ita kawai so take ya auri Rahinatu, kuma har ma sun gama magana da ita ta yadda. Ya yi shiru har ta ji tsoron ko ba zai yi magana ba ne. Sannan sai ya ce, "Ya ji, abin da kike so kenan ko?" Ta ce eh. Ɗan Alhaji Ibrahim ya kada baki ya ce to amma ta san da cewa shi baya son ta, amma zai yi don ya faranta mata rai. Kuma ta san cewar a wurin shi ba shi da wata mata in ba ita ba. Don haka ya ji ya amince. Ta ce, "Na gode, Allah ya bamu zaman lafiya." Ya ce amin. Amma a can cikin cikinsa. Da gari ya waye ya nufi gidansu inda ya shaida wa mahaifiyarsa cewar zai yi aure. Haba, farin ciki ai ba a cewa komai. Ta ce wace yarinya ce ya gaya mata. Nan ma sai ta hau murna don tana ganin alkadarin Hasiya ne ya kusa karyewa. Aka shirya kayan aure akwatuna guda uku. Da ya ce me za a siya wa uwar gida, sai Asiya ta ce ko tsinke. Sai ya ja bakinsa kawai ya shiru. Da ya koma gida ya ɗauki matarsa suka je kasuwa, ta nuna abin da take so ya siya mata. Bayan sun dawo sun gama cin abinci sai ya ɗauki cek ɗin kuɗi na ₦250,000 ya ce, gashi ta riƙe ta yi wani abin da shi. Sannan ya kawo 100,000 ya ce harkar biki ne. Ya kuma gaya mata cewar ya ba da odar kayan ɗaki sababbi da za a yi mata a Show Gallery. Inda ya ce ko da yake dai har yanzu za mu ci gaba da amfani da ɗaki ɗaya ni da ke, kamar yadda muka saba. Ta ce a'a. Ita kuma amaryar fa? Ya ce wannan ba ruwanki, amma babu zancen raba ɗaki ni da ke. Da ta matsa sai ya ce ta jira ta gani mana. Da biki ya zo aka yi na garari. Daga duk ɓangare biyun an yi launching party, inda police band suka cashe 'yan biki. An yi wasan naira iya wasan naira. Iyayen Ibrahim a ɓangaren amarya suka fi ƙarfi, amma wannan bai ɓata wa uwar gida rai ba. Aka kawo amarya ɗakinta sannan aka kai ta gurin uwar gida, inda sai kawai murmushi suke wa juna. Bayan an watse sai ango ya shigo ɗakin uwar gida ya same ta. Tana ƙoƙarin cire wani danƙareren lace ɗinta da ta sa, mai ruwan ƙwai. Uwar gida sarautar mata, ta juyo ta kalle shi ta ce, "Ango, ka sha ƙamshi, ya na ganka a nan? Ko ka zo ne in raka ka gurin amaryan ne?" Ya ce haka ne. Ta ce to bismillah. Ya kamar zai fita sai ya tsaya, sai ta zo wucewa ta gabansa. Sai ya wuf ya kamo ta da sauri ta ja da baya ta ce ina, yau ai sai amarya. Ya buɗe baki kamar zai yi mata magana amma sai ya fasa.
Bata zarce ko ina da shi ba sai ɗakin Rahina. Ta same ta tana zaune a gaban madubi tana 'yan shafe-shafe. Da ta ji sallama sai ta juyo inda ta ga ashe Asiya ce. Nan take ta amsa mata sallamar ta ce shigo mana. Asiya ce ta shigo ɗakin tana kalle-kallen jeren da aka yi mata. Dan dukiya kam an zuba mata. Dubai da ce 'yar Dubai babba ita ce a ɗakin, set da kuma gadon da madubi. A ciki kuwa an yi jeren kristal, kan madubi kuwa ya sha jeren kayan shafe-shafe. A gefe guda kuma an sa kujera irin ta cikin ɗakin nan. Bayan kafet ɗin da ke manne a ƙasan ɗakin, an zura wani a kai mai ruwan ƙasa, wanda ya dace da labulen ɗakin. Ɗaki kam ya yi kyau sai dai bai kai na uwar gida ba. Sannan ita kanta tana sanye da wani leshi mai kalar ja. Amarya kwalliya kike ne? In ji Asiya. Rahinatu ce ta sunkuyar da kanta tana murmushi alamun jin kunya a fuskarta. Sai ta ce to in kin gama sai ki zo mu je ango yana kira. Sai kuwa Rahinatu ta ce ta gama. Sai ta jawo ƙofar ɗakinta suka zun Sai ta jawo ƙofar ɗakin nata suka ɗunguma zuwa falo inda suka same shi yana zaune yana kallo, kowacce sai ta samu kujera ta zauna. A nan ya fara musu nasihar su zauna lafiya da juna, inda ya ce zaman lafiyansu shine kwanciyar hankalinsa tare kuma da ci gabansa, sannan sai ya sa musu albarka. A nan Asiya ta miƙe ta ce bara ta je ta kwanta. A nan ne ya ce tun yanzu? Ta ce dubi lokaci ka gani mana. Yanzu ƙarfe 11 da kusan rabi. Ta ce sai da safe ta yi tafiyarta. A nan Rahinatu ta zauna tana murmushi. Can sai ya ce ta je ɗakinta yana zuwa, ta ce to. Tana shiga ɗakinta sai ya yi wuf ya nufi ɗakinsa da Asiya. Tana shiga ɗakinta sai ya yi wuf ya nufi ɗakinsu da Asiya inda ya tarar tuni ta kwashe kayanta ta nufi ɗakinta. Ya bi ta ya ce ya ya ga haka? Ta ce me ka gani? Ya ce na ga kin baro ɗakinmu ne. Ta ce to in ban baro shi ba da ku zan kwana? Ya ce ban gane ba. To ko dai ni ce ban gane ba. Ya ce kin ga ki koma ɗakinmu. Ta ce a ina za ka kwana? Ya ce ai na gaya miki wannan ɗakinmu ne ni da ke. Kuma babu wata macen da za ta kwana a cikinsa in ba ke ba. Ta ce to na ji, yanzu kai da Rahina ina za ku kwana? Sai cewa duk ranar girkinta na dinga zuwa ɗakinta amma ita ba za ta zo nan ba. Don haka yanzu zan ɗau kayan bacci na ne, ke kuma ki komawarki. Ta ce to na ji amma gaskiya ba na son haka. Don kuwa ka san yanzu ɗaya muke da ni da ita a gun Allah da kuma gunka. Bai amsa mata ba ya fice abinsa. Ita kuwa a wannan ranar a ɗakinta ta kwana wanda yake shine rana ta farko da ta taɓa yin haka a cikin shekaru 10 da suka yi da aurensu. Shi kuwa gogon sai ya tafi falo bayan ya sa kayan baccinsa ya kwanciyar sa kan doguwar kujera. Amarya kuma tana can ɗaki tana jiransa har bacci ya ɗauke ta, ango kuma bai shigo ba. Sai da aka yi kiran sallah sannan ya tashi ya shiga ban ɗakin da ke cikin falon, wanda aka yi dan baƙi, ya yi alwala ya fito nan falon ya yi sallah. Yana zaune yana jan carbi nan ya ji motsin amaryarsa. Can sai ga ta fito bayan ita ma ta idar da sallah ta zo ta zauna a gefensa tana jiran ya idar. Bayan ya gama abin da yake yi sai ta gaishe shi, shi kuma sai ya amsa mata. Can sai ta yi shiru ta nesa. Sai ta ce lafiya ban ganka ba? Ya ce lafiya ƙalau. Dan Allah ki yi haƙuri ina zaune sai bacci ya ɗauke ni ban farka ba sai ɗazu. Sai ta ce ai ba komai. Ya ce ai kin san gajiyar biki. Ta ce eh na sani. Sai ta sake zama ta saki jikinta tunda ta ji abin da ya faru. Da ya ga haka sai ya ce bari ya je ya wanka tunda zai je ofis. Ta ce to. Ana haka sai ga Asiya ta fito don ta je kicin ta ɗaura musu abincin karyawa. Da yake bata zata za ta ga kowa ba sai ganin nasu ya bata mamaki. Ta ja ta tsaya ta ce lafiya na ganku a nan? Alhaji Ibrahim ne ya ce lafiya ƙalau, sannan sai ta gaishe shi ya amsa cikin fara'a. Nan take Rahinatu ita ma ta gaishe ta ta amsa mata, ta ce bari na je kada na makara. Sai Alhaji Ibrahim ya ce ƙyale Binta ta girka mana abincin mana. Ki yau ɗaya aiki huta don gajiyar biki. Har ta buɗe baki za ta yi magana sai suka yi ido huɗu da shi ya kafe ta da idanuwa sai ta ce, to amma bari in gaya mata abin da za ta dafa. Abin ya bata mamaki, don kuwa ta san duk da akwai mai girki a gidan Alhaji Ibrahim baya cin na kowa sai ita nata. A nan ne ta ce Binta ta ɗora musu farfesun kifi tare da yi musu kunun gyaɗa. Sannan ta sa a soya dankali da ƙwai tare da dafa shayi mai citta da kanumfari a ciki. Sai daga an ɗora dahuwar kowanne sannan ta tafi ɗakinta. Sai ta yi wanka ta sa combination ɗin shadda ruwan fauda da fari. A mata ɗinkin siket ɗin a wilo.
Ga ɗaurin ɗankwalin ya ji, ta fesa turarenta sannan ta jawo ƙofar ɗakinta ta rufe ta nufo falo a inda suka ci karo da gogon. Ya kalle ta ya ce, "Hajiya, ina zuwa haka ne?" Ta ce, "Ba ko ina." Ya ce, "To wannan kwalliyar fa?" Ta ce, "Ai dan na ji daɗin kaina ne." "Au, ba dan in yaba ba?" Ta ce, "A'a, ai wannan sai amarya." Ya ce, "Wane ita?" Ta ce, "Ka ci da shi dai." Ya ce, "To zan sai kwalliyar." Ta ce, "Nawa?" Ya ce, "Faɗi." Tana dariya cikin tsokana ta ce, 10,000. Ya ce, "Ta yi araha. Wannan ai sai 20." Ta ce, "Ni fa wasa nake maka." Shi kuma sai ya ce, "To." Suna cikin haka sai ga Rahina ita ma ta fito ta ci kwalliya cikin atamfa Ingila an mata ɗinki A-shape. Sai turare ne ke tashi, ta yi kyau sosai. Don kuwa ita ma a fannin kyau tana da irin nata. Ga iya kwalliya. Suna ganin ta sai suka doshi dining table inda suka tarar tuni Binta ta jera musu abin karyawa. Ibrahim ya nemi wurin da ya saba zama ya zauna, ita ma haka Hasiya. Sai Rahinatu ta koma gefen Ibrahim ta zauna. Nan da nan ya tsoke fuska ya kamar zai yi magana. Maza Asiya ta yi ta taka masa ƙafarsa ta ƙarƙashin tebur. Alamar kai ya ce komai. A nan ya ɗago kai ya kalli Asiyar ya kalli Rahinatu. Sai ga ta ina ma za a haɗa su, sai wani baƙin ciki ya kama shi na ganin cewa yaushe ne yake da mata biyu, aminan juna. Shi da ra'ayinsa shine na mace ɗaya. Nan take ji ya ƙoshi amma dole ya tura abincin. Don kuwa ya san in dai Asiya ta ga ya ƙi ci to lallai ranar ranta zai ɓaci. Shi kuwa baya son abin da zai ɓata mata rai. Kwanaki 7 da ya ba wa amarya a daddafe yi shi a ɗakin Rahinatu. Domin in ya je sai dai ya juya mata baya, a kullum yana da lalurar da zai ce mata tana damunsa. Daga baya ciwo sai ciki sai zazzaɓi, kai har ma da sauransu. Wannan abin ya baƙanta ran Rahinatu amma bata furta wa kowa ba. Kuma ita ma Asiya bata san me ake ciki ba, balle ta yi magana. Ran da Asiya ta karɓi girki a ranar take sallah a gurin Ibrahim. Da yake da magariba za ta karɓi girkin, wato ita ke da alhakin bawa mai gida abincin dare. Ta lokacin ɗora abincin dare na yi ta shiga kicin inda suke tafira da Binta, ita kuwa tana aikinta. A nan ta ɗora tuwon shinkafa miyar ugun, wacce miyar Yarabawa ce ta wani ganye wanda ake haɗa shi da manja da kifi kamar kala huɗu da kuma kayan ciki. Ibrahim yana son miyar sosai, don shi ya fi son miyar ganyayyakin 'yan kudu, kamar ba Bahaushe ba. Sannan ta yi masa haɗaɗɗen lemon citta ɗanya, sannan ta ɗauko naman rago ta gasa. Bayan ta gama komai sai ta zuba a mazubinsu, sai ta tafi ɗaki ta yi wanka ta yi jiran lokacin sallah ya yi. Bayan ta yi sallah magariba da isha, sannan sai ta tashi ta yi kwalliya a cikin wata shadda wacce aka yi mata ɗinkin wando bagi wanda ya haura gwiwa amma bai kai ƙasa ba, wato tirikwata. Rigarsa kuwa ɗinkin head bubu ne. Ta kawo yari na fashion ta maƙala, sannan ta fesa jikinta da turarurrukan KY Humen, wanda ta san Ibrahim yana so. Shi kuwa gogon tuni ya yi wanka ya shirya cikin t-shirt da wando yana jira a falo. Rahinatu kuwa doguwar riga koriya ta saka. Duk su biyun suka nufo gurin cin abinci lokaci guda. Ganin shigar da Asiya ta yi sai ya ba wa Rahina mamaki, don ba ta san za ta iya irin wannan shigar ba. Ita da kanta sai da ta yaba surar Asiya, amma sai da ta kasa shiru ta ce, "Lallai ya yi hajiya ta irin wannan shiga ai sai ki ruɗe ango." Ta yi dariya ta ce, "Wace ce ni? Ai ango sai ke." Suka wuce suna dariya. Ai kuwa suna haɗa ido da Alhaji Ibrahim, shi kansa ban san lokacin da ya tafi ba. Ya ce, "This is my darling." Wato wannan ita ce masoyiyata. Ai nan da nan wani abu ya soki Rahinatu a ƙahon zuciya saboda furucin nasa. Ta daidan ne Ibrahim ya ci gaba da cewa, "Ashe dama kin iya irin wannan shigar amma baki taɓa yi min ba?" Ta ce, "Ai da ni kaɗai ce nake riƙe da ragamar gidanka, amma yanzu mu biyu ne, dole in sake takun saƙa in ba haka ba. Ina ji ina gani a ƙwace ka a bar ni a tasha ina hamma." Nan ya ce, "Ai a nan duniya babu wacce ta isa ta ƙwace miki ni." Su dukkansu cikin raha suke yi tun ba Asiya ba. Ba da nufin cin mutunci ta ba, amma ga Rahinatu abin ba haka ba ne. To masu sauraro, duka-dukan a nan za mu dakata sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba domin jin yadda za ta kaya a wannan littafi.